A yankin ƙaramar hukumar Suleja da ke jihar Naija, an samu wasu ɓata gari da suka tarwatsa wata zanga-zangar da masu sana'ar kifi suka yi, tare da ƙwace kayan abinci daga manyan motocin da aka kama a kan hanyar Kaduna. Sadiq Bala, ɗan takarar jam'iyyar PRP a mazaɓar Suleja, shi ne ya tabbatar wa manema labarai faruwar lamarin a ranar Alhamis. Masu siyar da kifin dai sun ce sun fara zanga-zangar ne domin tsadar rayuwa da kuma tir da suka yi da hauhawar farashin kifi da aka fara tun daga misalin ƙarfe 10 na safe. Gwamna Babajide Sanwo-Olu na jihar Legas ya ƙaddamar da shirin sake farfaɗo da rage farashin sufuri ga jama'a a kashi 25 a cikin 100 domin rage matsalolin tattalin arziki da mazauna yankin ke fuskanta. Da yake magana a yayin tattaunawa da manema labarai a ranar Alhamis, gwamnan ya bayyana shirin da ya gabatar, wanda aka aiwatar da shi a cikin watan Agustan na shekarar da ta gabata, wanda ya samu raguwar farashin sufuri da kashi 50. Ya kuma yi bayanin cewa daga ƙarshen wannan makon jihar za ta maida hankali gurin rage kashi 25 a kan dukkanin harkokin sufuri ga jama'a. Gwamnan jihar ya ce zai haɗa hannu da ƙungiyoyin ƙwadago domin cimma wannan buri, yana mai cewa akwai wata shiri na sufuri mallakar gwamnati kamar motocin bus, jirage da kuma jiragen ruwa. Gwamnatin tarayya ta sanya dokar hana fitar da iskan gas ɗin da aka fi amfani da shi gurin dafa abinci zuwa ƙasashen waje, da nufin bunƙasa samar da iskan gas na cikin gida da kuma rage farashinta. Matakin dai, wanda aka samar da shi a ranar Alhamis, ya zo ne a matsayin martani ga hauhawar farashin iskan gas a baya-bayan nan. An umarci masu ƙera LPG ɗin da masu ruwa da tsaki da kuma masana'antu da su daina fitar da kayayyaki daga Najeriya. Wannan matakin ya biyo bayan ƙarin farashin iskan gas ne na girki, wato tashin farashin mai mai nauyin kilo 12.5 a manyan biranen Abuja, Legas da kuma Kano. Hedkwatan tsaro ta sanar a ranar Alhamis cewa ta kama wasu mutane guda 18 da ake zargi 'yan ta'adda ne a ƙaramar hukumar Abuja yayin da suke gudanar da wani ayyuka wanda ya gudana a ranar 14 ga watan Fabrairu. Yankin da mazauna cibiyar babban birnin tarayya Abuja yana ɗauke ne da manyan cibiyoyin gwamnati, ofishin jakadanci da kuma masu zaman kansu da ƙungiyoyi. Da yake jawabi ga manema labarai a yayin wani taro akan ayyukan sojoji a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, Manjo Janar Edward Buba ya bayyana cewa an ƙwato kayayyaki da dama kamar layu, riguna, harsashai da sauran kayayyaki a hannun 'yan ta'addan da aka kama. A yayin wani rangadi a yaƙin neman zaɓe na kwana 3 a California, shugaban Amurka Joe Biden ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta soke lamuni na dala biliyan 1.2 na ɗalibai na kusan mutane 1,503. Wannan sanarwar da aka bayar dai a ranar Laraba wanda ta gabata ta zo ne a daidai lokacin da aka ɓullo da wani sabon tsarin biyan bashi da aka tsara domin gaggauta yafa rance ga ɗalibai.